Babu yadda za a zama wani kowane ne ya yi magana sai a shiru. Balantana ma mutumin da in kana bibiyan bahasoshin da ake yi da kyau, za ka fahimci wani mutum ne wanda ba kowa gaskiya ba komai ba ne. Wato kwata-kwata bai kamata a ce yana cikin waɗanda za su rinka magana a madadin dattawa ba ma, balantana kuma a ce dattawan masana addini. Amma kullum sai ta karkare akan shi authority a addini.
Yanzu wannan ka hana mutane su ji? Wannan ba a ji. Ok.
So
To ci gaba.
Zakzaki ya ta zakzakiyancin shi, yan zakzakiya su ta zakzakiyansu, amma a da'iran zakzakiyanci da a da'iran Zakzaki da zakzakiyanci. Amma suka tsallaka suka shigo addini, to gaskiya sai inda ƙarfi ya ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa malam da lafiya da kariya da dukkan abin da yake buƙata domin ci gaba da tsayuwa akan irin waɗannan ayyukan na alkhairi da yake yi na kare mana addininmu da mutuncinmu da komai ɗinmu ta dukkan ɓangarori, ta ɓangaren ayyukan da ɓangaren yanayin lalacewan abubuwa na tarbiyya a ƙasa, musamman a makarantu duka. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana basira da fahimta ta ganewa da kuma karɓa. Ya rage ma mutane waɗanda ɗan sauran haske ko da ɗan sauran hankali tattare da su, musamman ma waɗanda suke ganin su ɗaliban ilimi ne. Kawai a dunkule na gaba da shi ake gane zurfin ruwa. So abubuwan da ke faruwa ko suka faru kuma za su ci gaba da faruwa, babban darasi ne. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wanda ba su riga sun zo inda muke ba yanzu na su shirya. Kwata-kwata kana ganin wai ilimi ko ba a bukatan ilimi, ba a bukatan gaskiya, ba a bukatan hankali. Abin da ake buƙata shine ko wani ya tashi ya zanka da ƙarya kawai sai ka ce haka ne. So sun ɗan fara ƙoƙari, ba mu sani ba za su ci gaba da ƙoƙari ko za su gaza ko an yi sojan layi. Mun ji jawaban ɗalibai da suka ce wani ƙarya yake yi, wani ƙarya yake yi. To yanzu ƙarya ta ƙare kat-kat, ya yi magana, sai mu ga su kuma ya za su yi. Wannan shine a taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana basira cikin addini. Farko muna taya murna wa duk waɗanda suka samu ƙaruwa tun daga bayan wancan zaman zuwa yanzu na aure ko haihuwa, musamman Malam Mustapha ya samu Muhammad Jawad, ba kuskure sunan ba, da sauran yan uwa da suka afku ko a ina ne ko a wani gari ne, waɗanda ke tare da mu musamman da ma waɗanda ba sa tare da mu, muna musu murna, muna musu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙaruwa alkhairi aka samu ko haihuwan ko aure. Har da ni ma a ciki, ni ma na samu ƙaruwa, bai fi sati, ina ga yau sati 2 kenan, yau Asabar sati 2 an samu Hassanul Mujtaba. Ina neman addu'an bayan ladi inda suke a kan shi na neman dacewa a wannan sararin na duniya. Waɗanda kuma wani abu ya faru da su na rashin daɗi kamar ciwo, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya warkar da su, ya kuma sa ciwon ya zama kafara. Waɗanda suka rasu ko aka ma rasuwa, muna yi musu ta'aziyya, muna ba su haƙuri, muna jajanta musu akan rashi da aka yi musu ko aka yi mana baki ɗaya. Musamman wannan bawan Allah Malam Isa Yakubu ko Yakubu Isa, wanda Malam ya riga ya yi mana magana akan wane ne shi. Muna yin ƙarin ta'aziyya na gaba ɗayan 'yan wannan makaranta da yadda suke a duniyar nan, ma iyalan shi, musamman ma wanda na riƙe sunan shi, yaro mai albarka, hafizin Alƙur'ani, ɗalibin Hausa, mai ilimi, mai hankali, mai tarbiyya, Malam Beheshti, muna mashi ta'aziyya da shi da sauran 'yan uwan shi wanda aka haife su tare da iyayensu mata da sauran 'yan uwa da kakanni ma akwai duka akan wannan babban rashi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zama wakilin su a wannan rashi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kama hannayensu, ya haɗa kansu akan alkhairi, ya bar su a cikin irin tarbiyyar da mahaifinsu ya dasa su a kanta, don su zama babban jari da ya zuba ya bari a wannan duniya. Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi, Allah ya mishi gafara, Allah subhanahu wataala ya ninka mishi ayyukan shi na alkhairi.
Amin.
Da sauran mamatan mu duk inda suke, koda ba mu ambaci sunansu ba.
Amin.
Haka akwai Malam Umar, shi ma kanwar shi ta rasu bai kai sati ɗaya, muna mashi ta'aziyya, Malam Umar Nefa. Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah subhanahu wataala ya sa ta huta.
Amin.
Abin da ta bari Allah subhanahu wataala ya mishi albarka.
Amin.
Allah mu kuma ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana kariya daga dukkan sharri.
Amin.
Abubuwan da suke faruwa a ƙasa na rashin tsaro da zaman lafiya da natsuwa da damuwa iri-iri da Allah subhanahu wataala ka sani, kullum muna kawo kukanmu gare ka akan ƙarin jin tausayin mu bisa halin da wannan ƙasa tamu da sauran ma ƙasashen musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba suke ciki na damuwa. Allah subhanahu wataala ka ci gaba da dafa mana, ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da karewarka, ka ƙara mana albarka a cikin ƙasashenmu da gidajenmu da mu'assasoshinmu.
Amin. Amin. Amin.
Allah subhanahu wataala ya kai malam gida lafiya, ya saka mishi da alkhairi, ya maimaita mana sauran lokuta na gaba a cikin lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwa arziki.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya kai kowa gida lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To yayi kyau. Yayi? Ina jin mun kamar mun yi awa 8 ko? Me yasa yau ba ku magana ne?
Tun ƙarfe 10 ne.
Mun yi awa 8 ko?
Eh.
Me ya same ku ne? Me ya faru ne? Me yasa in aka yi me yasa ba ku son interaction? Me ya faru?
Wallahi wani mukan dan manta ne da gurin da ya kamata mu riƙe kai da kuma gurin da ya kamata mu saki kai.